A yau Juma'a, Firaminista Jacinda Ardern ta ƙara wa'adin kullen corona a birnin ƙasar mafi girma domin yaƙar annobar. Jami'ai sun gano sabbin kamuwa da annobar 29 a Auckland. A jiya Alhamis, hukumomin Belarus sun fara sakin mutanen da ke tsare tare da ba su haƙuri a bainar jama'a da zimmar kwantar da hankalin masu zanga-zangan da ke ƙalubalantar Alexander Lukashenko. Gabanin bikin samun 'yancin kan ƙasar Indiya a yau Juma'a, mahara sun kashe jami'an 'yan sanda biyu tare da raunata wani. Wani mai magana da yawun gwamnatin Afghanistan ya ce gwamnati ta fara sako fursunonin Taliban daga 'yan ƙungiyar 400 da maharan suka buƙaci a sako su kafin su amince da fara tattaunawar sulhu. 'Yan ƙasar Turai da suka tafi yawon buɗe ido a Faransa sun ruga gida bayan da gwamnati ta ba da sanarwar sanya dokar killace kai tsawon kwanaki 14.